Faɗin Allah ta'ala falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran azima. Wato a cikin fassara ta sai na fassara allazina a matsayin shine fa'ili wanda yake kuskure ne. Allazina shine matsayin mafu'ulan bihi mansub, wato fa'il din damirun mustatirun jawazan wanda yake ya'udu ila almu'minin, ya ayyuhallazina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a, sai zanto ma'anarsa falyuqatilul mu'minun allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Lalle mummunai su yaƙi waɗanda suke musanya rayuwar duniya da lahira. Wanda ya rubuto takarda ya faɗakar da ni, Allah saka masa da alkhairi. Saboda ko shakka babu abin da larabcin ayar ke nuna kenan, domin alba kamar yadda na faɗa tun a baya tana shiga cikin almatruk. Har na buga misali da ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ma'ana dai allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sayan rayuwar duniya da lahira, ma'ana su bayar da lahira a madadin duniya, su gwammace gara duniya sama da lahira, su ne kafirai. To su ne waɗanda za a yaƙa. Ubangiji ta Allah yayi izini a yaƙe su, fal yuqatil, wa zai yaƙe su? Almu'minun. Sai dai lafazin almu'minun bai fita a zahiri ba tunda ya riga ya gabata a can, ya ayyuhal ladzina amanu khuzu hizrakum, sannan zai zo a gaba allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya'i shaytan inna kayda shaytani kana da'ifa. Da haka wannan ya kyauta, Allah saka masa da alkhairi. Dan ma'anar da na bayar jiya kan bata dace da ayar ba, amma ta yanzu nan da muka faɗa ita ce ta dace da ayar. Wannan kuma tambaya ce aka rubuto dangane da shin ya halatta ma'aurata kafin su yi aure su je asibiti a gwada jininsu domin ko wani na ɗauke da wata cuta wadda take mai yaɗuwa ko wadda ake iya ɗaukanta ta hanyar jima'i? Ya halatta gwaji kafin a yi auren ko bai halatta ba? Ya halatta. Kalmar ya halatta ba ta nuna wajibi ko mustahabi, amma ya halatta. Abin nufi, idan miji ya zo neman ki da aure sai kika ce biki yadda ba, sai kun je an yi test a tabbatar baya da cuta iri kaza, irin cuta iri kaza, cuta iri kaza, irin wadda take mai saurin kisa ko wadda za ta iya haifar hatta yaran da za a haifa, ko kuma wadda ake ɗaukanta dama cikin hanyoyin ɗaukanta akwai jima'i, sai kika ce sai an je an yi test, baki laifi ba. Ko kai ka ce sai an je an yi test, ba kai laifi ba. Ciki duk wanda ya ce shi bai yadda ba ya aure har sai an yi haka, bai laifi ba. Illa iyaka idan kin san cewa garau kike, wannan ba zai dame ki ba, sai a je a jarraba. Kai ma idan ka san garau kake, wannan ba zai dame ka ba, sai a je a jarraba. Ina fata mun fahimta. Wanda ko dama ya san cewa akwai alamar tambaya a kansa, saboda yawo gare shi kamar ya ci kafar kare, ya je nan, ya je nan, ya je nan, to kaga ba zai yadda ba a jarraba, dan saboda yana jin tsoron kar fallasa ta same shi. Babu wani laifi. Amma idan ma'aurata suka ce a'a, su sun dogara ga Allah, za su je su yi, ba ruwan su, kuma me zai faru ya faru, wannan ba wanda zai ce musu sun yi haramun. Amma daga baya kar wanda ya kuka da kowa kuma idan wani abu ya faru. Ina jin duk ku gamsu sosai. Akwai abin nan littafi na Tuhfatul Arus na Sheikh Mahmud Mahdi Al-Istanbuli. An buga littafin, ban sani ba ko bugo na farko ne ko na biyu, a shekarar 1988. Tun a wannan lokacin ya rubuta wannan matsala. Shekara nawa kenan baya? Kusan shekaru 15 kenan baya. Amma shi ya ma fito ta ba ta hanyar kawai gwajin jini ba. Shi a wannan lokacin ya mayar da hankali da eto akwai abin da ya shafi jini din da ya magana a kai, kamar abin da ya shafi cuta na sickle cell. Idan tunda akwai wato ainihin jinin mutane a cikin hawa-hawa ne ko aji-aji ne, akwai waɗanda suke yan ajin AA ne wanda yake normal kenan da ya kamata ɗan adam ya samu, akwai mai AS wanda yake shi kariya ne, akwai kuma mai SS wanda wannan kowa san sickle cell din ne. Idan ya kasance namiji mai AA, kaga shi zai iya auren wato ainihin mai AS, kuma yaran su ba abin da zai faru bi iznihi ta'ala. Amma idan ya kasance ita AS, shi AS, to akwai yiwuwar kamuwar Wani adadi na 'ya'yansu da wannan cutar bayan haihuwa biyu, kila a ta uku a samu, kila a ta huɗu, kila wani abu makamancin haka, kamar yadda likitoci suke yin bayani, dan su ne ahalar zikiri. Bana so in yalwata da yawa tunda ba tafsiri ba ne, ko ba haka ba? Ibn Hajar yake cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, wanda duk yayi ƙoƙarin zai yalwata harshe cikin abin da ba shine fannin sa ba, to zai kawo abin mamaki. To amma abin da na faɗa wannan sama sama ne, ko ba haka ba? To kaga idan ya kasance ita AS, shi AS, akwai yiwuwar cikin ƴaƴansu bayan haihuwa biyu ta uku ya kasance an samu mai cuta na sikila. To kaga akwai matsala wannan, wadda cuta ce wadda take sa yaro ya tsamure, ya kanjame, sannan kuma ta hana yaro girma ko na makamancin haka. Gudun wannan, idan aka auna jini sai ya kasance hakan ya bayyana, suka ce ba za su yi aure ba, ba su yi laifi ba. Idan suka ce kuma za su yi haka kuma, ba su yi laifi ba, tunda ilimi ya riga tabbatar akwai wannan. To shi Mahmud Istanbuli kuma ya sake magana kan wani ɓangare na biyu. Littafin cikin harshen Larabci ya rubuta shi, don haka wajen kusantar iyali, wato ko da sun sadu da mace, mani ya fita daga jikinsu, adadin ƙwayoyi na halittar digon mani da ake buƙata su ba su da shi mai yawa wanda zai iya sa a samu juna biyu. Ina fata an fahimta. Adadin da yake fita daga jikinsu ba yadda yawan da ake da buƙata wajen a samu juna biyu. To sai aka samu wani yana da wannan matsalar, sai mace ta ce ba za ta aure shi ba don wannan, dan idan dan shi ba za a haihu da shi ba, kaga ba ta yi laifi ba. Ko aka samu ma shi ba karare ne baya haihuwa din, ko a samu ita ƙwayoyinta gaba ɗaya matattu ne ma ba yadda za a ta haihu din. Ina fata an fahimta. Da haka sai ce shi ba zai aure ta mutum da yana son haihuwa, bai laifi ba. Wannan shine dai hikimomin da ke sa a iya yin gwaji din. Idan bayan an yi gwajin sai ka tarar mace tana da cuta iri kaza, tana da cuta iri kaza, ko ma tana ɗauke da ƙwayoyi na HIV, virus na HIV, duk da haka sai ka ce kai ka dogara ga Allah, ba wanda zai ce maka dan me. Amma idan ka mutu, mu dai ba za mu ce kai shahada ba, dan ba a filin yaki ka mutu ba, baka cikin kuma waɗanda manzon Allah ya lissafa da sauransu. Amma kai ne kaga dama kace zaka shiga haka, ba wanda zai hana ka, sai ka je ka yi. Ko ke mijin da zaki aura ya zanto haka, shikenan. Kuma a gaskiya, kamar yadda na faɗa jiya a cikin qiyamul layl, yaduwar wannan ƙwayar abin nan din ƙwayoyin da suke haifar da AIDS, wato na HIV, yayi yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Yanzu kusan dukkan wanda ya je bincike a asibiti wurin da ake gwada jinin mutane zai samu cewa galibi cikin kowane mutum 10 zaka samu mutum uku ko huɗu suna da shi, cikin maza da mata, saboda babbar musibar da ake ciki ta yi yawa ƙwarai da gaske. Da haka irin wannan yanayi, idan mutum ya ce ba zai aure ba, a'a suka ce ba za su yi aure ba sai an yi gwaji, ni ban ga laifin su ba. Kaga yan su Krista tun haka suke yi, ba yanda za a daura aure mutane a cocin su sai an yi musu test an tabbatar, ko ba su za a ba results din ba, fada za a je a kaiwa, da ya gani shikenan zai ce za su yi aure ko ba za su yi aure ba. Ina fata an fahimta. Dan ma kana ce je ai maka test ka kawo, sai mutum ya je sai test din da kuɗin sa, ya sai result din da kuɗin sa, tunda akwai rashin gaskiya a Najeriya yayi yawa. A rubuta cewa lafiya yake, baya ɗauke da komai, kuma ƙarshe na ɗauke da cuta, ya zo ko ya cuce ta, ko kuma ita ce ta kuma ta cuce shi. Dan haka dai ya halatta a yi wannan gwaji. Kalmar ya halatta ba ta nuna wajabci. Kar wani ya je ya ce na ce dole sai an yi, cewa ne ya halatta a yi. Ma'ana idan ma'aurata suka ce za su yi, babu wani sako da suka yi, ba su sabawa Allah ba, ba su sabawa manzon Allah ba. Idan suka ce su ba za su yi ba, haka za su yi kayan su, ba za mu hana su ba. Ina fata an fahimta. Allah shi taimaka mana.